أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya nan girman Alƙur'ani dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine, idan ya kasance kana fama da matsalan jinnu, wato iska kenan, ko a koda yaushe hankalinka yana yawan tashi, kuma ba abin da ya same ka, ba abin da ya same ka, kawai kana jin tashi hankali kamar hankalinka ba a kwance yake ba, kuma mutane suna kallon ka kamar lafiya kake, kuma kai ka san abin da kake fama da shi, ba wani abu ne yake faruwa da kai ba, kawai sai ka ga hankalinka a tashe yake. Insha Allah ka yi wannan sirrin. Kuma a koda yaushe ko kana yawan fama da fargaba, kawai hankalinka ya tashi, kana fama da fargaba haka, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. In Allah ya so ya yarda, duk wannan matsalar Allah Ubangiji subhanahu wataala sai ya raba ka da shi. Wannan sirrin yana da ƙarfi sosai. Muddin idan ya kasance kana fama da matsalan jinnu, wato iska, ko kana fama da tashin hankali, ba abin da ya same ka, kawai hankalinka yana tashi, kana samun fargaba, da Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin. Duk waɗannan laluran Allah Ubangiji subhanahu wataala zai raba ka da shi, albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun ruwan roba, wato ruwan roba, akwai irin ruwa na irin 60 cl ɗin nan, foton shi yana bayan bidiyo namu, ina fatan gane. Wannan ruwan 50 cl ake samu, ruwan roba na wanda ake sha. Akwai wanda ake ce Ragolis na irin wannan ruwan. Idan aka samu, sa samu guda bakwai, ruwan roba guda bakwai ake samuwa. Idan ka samu wannan ruwan robar, sai ka samu almajirai, ka samu almajirai. Idan ka samu mutum bakwai ya isa. Na'am, domin wannan abin da za a yi yana da dan yawa. Idan aka samu mutum bakwai, almajirai mutum bakwai ya isa. Kowa sai a yi alwala. Bayan an yi alwala, sai wannan ruwan an za a buɗe shi, sai a samu wani kofi haka ko wani kwano ko wani roba, sai a juye wannan ruwan a ciki, amma roba mai kyau. Idan aka juye wannan a ciki, guda ɗaya za a fara juyewa. Idan aka juye guda ɗayan, za a iya ba mutum ɗaya, almajiri ɗaya ya yi. A kara samu wani roba ko wani kwano, a kara juye guda ɗaya, a kara ba wani almajiri, shi ma shi ne zai yi. Haka za a yi har a yi wa waɗannan guda bakwai. Ba haɗa ruwan, ba za a haɗa su ba, ina fata an gane. A cikin roba daban-daban za a juye shi. Idan aka juye shi, sannan sai a tofa masa, a tofa wannan ayoyin. Na farko za a tofa Ayatul Kursiyu 313 a cikin kowane ruwa. Kuma idan kai kaɗai za ka iya yi, idan ka fara juye ruwa na farko, sai ka tofa Ayatul Kursiyu 313. Amma kowane Ayatul Kursiyu guda ɗaya kana yi, kana tofa a ciki, kana yin guda ɗaya kana tofa a ciki, har sai ka karanta, sai ka tofa 313. Idan ka gama, sannan sai ka zo ka tofa lakad ja'akum, lakad ja'akum rasulun min anfusikum zuwa ƙarshe. Ana tofa kafa 99, 99 za ka tofa, ina fata ka gane. Na'am, kowane guda ɗaya sai ka tofa. Sannan sai ka kara tofa li'ila fi Quraish, ila fihim zuwa ƙarshe, ana tofa kafa 99. Sannan sai ka kara tofa Falaki 99, sai ka tofa Nasi, Suratul Nas zuwa ƙarshe, 99. An gama da guda ɗaya kenan. Idan aka gama tofa a cikin guda ɗayan, sai a mai da shi a cikin robansa, a mai da ruwan a cikin robansa, sai a rufe shi. Sai a kara ɗau ɗin, a kara juye shi, in dai kai kaɗai za ka yi kenan. Amma in dai za ka kira almajirai a haɗa hannu a yi, sai a ba almajiri, kowane almajiri a ba shi ruwa guda ɗaya ɗaya, sai a juya a cikin kofi ko roba, sai ya karanta waɗannan ayoyin, sai a karanta a cikin wannan ruwan. Na'am, idan aka gama karantawa, aka mai da su a cikin gorarsa, kowanne an mai da shi a cikin gorarsa, sai ka ajiye wannan ruwan. Da daddare kafin ka kwanta za ka yi amfani da wannan, afuwa, da safe da daddare za ka ringa yi amfani da wannan aikin har kwana 7. Da safe ranar farkon da za ka fara, da sassafe kana tashi, kana hira da sallah asuba, kana koma gida, sai ka ɗau wannan ruwan, za ka raba shi biyu, sai ka sha, sai ka ɗan rage, sai ka shafe jikinka da baki ɗaya. Shikenan. Ragowa rabin da daddare idan kana so ka kwanta, sai ka sha rabi, sai ka sha, sai ka rage kaɗan, sai ka kara shafe jikinka da baki ɗaya. Da safe da yamma kenan, da safe da daddare, haka za ka dinga yi amfani da shi kullum guda ɗaya. Guda ɗaya za ka raba shi biyu, ɗaya rabi da safe, rabi da dare, ka sha, ka shafa jiki har kwana 7. In Allah ya so ya yarda, albarkacin Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in dai ya kasance kana fama da matsalan jinnu, ko kana fama da matsalan tashin hankali ko fargaba, Allah Ubangiji sai ya raba ka da wannan lalura. Duk waɗannan abubuwan sai ya rabu da kai bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a, da Allah kar ya yi wasa da shi. Duk wanda ya ke fama da irin waɗannan matsalan, abin da muka faɗa, ya yi ƙoƙari ya ɗau wannan sirrin ya aikata shi. Allah Ubangiji zai yaye masa bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako a WhatsApp. Namba wayan mu shine na WhatsApp din mu shine wannan nambar 09022420711, 09022420711. Wannan shine namba wayan mu da zaka iya same mu a kan tsaye ko ka tura mana sako ta WhatsApp da neman ƙarin bayani. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Jama'a, da Allah kar a manta, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, ya karɓa ibadunmu kuma ya kare mu daga dukkanin sharrin mutum ko na aljanu, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.